Rashin yin ka bai kau da ita daga ranar. Duk abin da ya tabbata ga sunna yana nan sunna, ko ka bi ko ga ka bi. Saboda haka yin idi a yau shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, 1 ga watan Shawwal. 1 ga watan Shawwal. Don rayuwar manzon Allah yana idi ne 1 ga watan Shawwal. Akwai radda manzon Allah ya idi 2 ga watan Shawwal. Amma me yasa ya yi haka nan? Labarin ganin wata bai zo ga manzon Allah ba sai da rana. Kun san manzon Allah bai rufe ƙofar ganin wata, shi bai ruhewa. Don haka da rana wasu suka zo suka ce mai sun ga wata jiya, watan Shawwal, watan sallah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hori mutane su ci abinci, su sha ruwa, amma gobe su yi sabko zuwa masallacin idi. Ran nan ne manzon Allah ya idi 2 ga watan Shawwal. Don haka ba a idi 2 ga watan Shawwal sai in 1 ga watan Shawwal ba a san shi ne watan Shawwal din ba. Amma yanzu duk wanda ya yi idi 2 ga watan Shawwal da ganganci ya yi, don haka ba a karɓar idin shi don ta saba makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ranar ita ce musulunci ya tabbatar, kuma ita ce duk duniya inda suke karɓa sunna annabi sun yi. Wato yana daga cikin haɗura ƙwarai da jahilci da wauta da rashin sanin addini a kafa wata ƙasa a ce ita ce ba a saba mata, ita ce Saudiya. Wai in Saudiya ba ta ga wata ba, kwan gani aikin banza ne. Wani irin dalili gare ka da za ka karɓi ganin watan Saudiya? Ƙasa nawa tsakaninmu da Saudiya? Kuma ba manzon Allah a Saudiya ba yanzu, ko shi a can wurin? To ƙasa nawa tsakaninmu da Saudiya? Amma ga mu makwabta, in kuwa an kai daga Nijar ana ji Najeriya. Kuma a musulunci ƙasa guda ce, Yahuda sun karaba, Turawa sun karaba. Mutumin da zai tashi daga nan ya tafi Maiduguri da wanda zai tashi ya tafi Kwanni, wahita mai nisa tsakani da Allah? Zuwa Kwanni bai kai kilomita 100 ba, amma zuwa Maiduguri kilomita ya kai kusan 1000 go zuwa Maiduguri ko eh wajen 1000 go zuwa Kano wajen 500 da wani abu. To amma an yarda da ganin mutumin Kano, ganin mutumin Maiduguri, ganin mutumin Lagos, amma ba a yarda da ganin mutumin Nijar ba. Wasu mahaukata cewa suka yi wa Nijar ba su addini, wallahi sun koyi ku sanin sunna. Wallahi Nijar mun tabbata suna da malaman sunna ƙwaran gaske, kuma mu mun yarda da sunnar su, mun yarda da addinin su, muna karɓar maganar su, duk abin da suka faɗi daidai da sunna annabi mu wallahi mun yarda. Jiya sai da mun kai magana da malaman Nijar na sunna waɗanda kowace shekara muna haɗuwa da su, sai da muka tambaye su gaskiya ne an ga wata, suka ce wallahi a hukumance an ga wata, ga wuraren da aka gani. Suka ce kuma su sun yarda da ganin, kuma gobe cewa da yau idi za su yi. To muna roƙon Allah ya yi mana muwafaka akan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku daidaita safan ku mai sallah, ku daidaita. Mu abin da muka so da sarakunan gargajiya da mallaman da a tara muna su mu zo mu yi muƙabala, shi muka so mu bayyana da hujjojinmu. Don abin da a abin mamaki, yanzu Abdul Jabbar bai yi shekara 3 ba da hitowa, ko yayi? To amma mu shekara nawa muke muna yi, amma mallamai suka yo ca sai an yi muƙabala da Abdul Jabbar, an kai zamna an kai muƙabala da shi, saboda shi ana ganin biskin ne mai sauƙin tauna, mu ko muna ana ganin mu ƙashin kura ne mai wuyar tauna. Wallahi ba mu taunawa mu. Shi yasa ɗaya mallamai ba su yi halamniya akan cewa a yi muƙabala da mu ba. In ko suna zuciya, ga hili mai ga mai doki, a hito a yi muƙabala da mu, wallahi a kwashi kunya. Ku daidaita. To ku daidaita sau yayi. To